Sai zagin mutane. Yanzu wannan yunwar da aka shiga, malamai suka yi ta, malaminsu yana nan yana ta hayaniya bisa mimbari. Wasu malamai suna cewa shugaban ƙasa ya kawo yunwa, to wannan kaza kaza kaza, yana ta ihu a mimbari shi kadai. A'a, wai an ce shugaban ƙasa ya kawo yunwa, wai sai ya ce maka wai zamanin Umar ɗan Khattabi an yi yunwa. Misali, gafarta malam, Umar ɗan Khattabi ya kwashe kuɗin ƙasa ne ya azurta kansa yunwa ta zo, koko a'a fari ne daga Allah? Yanzu don Allah, yunwar zamanin Umar ɗan Khattabi ta Amul Ramada za a iya kwatanta ta da yunwar Tinubu ta jaye tallafin mai? Fi sabilillahi, za a iya haɗawa? Kuma Umar ɗan Khattabi da ake Amul Ramada bai sake cin abinci da mai ba, har ma jikinsa ya fari fat, mutane na tausaya mai, ya kai sarkin musulmi ka ci abinci. Ya ce tir da ni a matsayin shugaba in ƙoshi mutane na suna jin yunwa. Umar ɗan Khattabi yana rubuta wa gwamnoninsa jiha-jiha, Madina yunwa ta ɓarke, ku taimaka mana da abinci da abin da za a samu abinci da kuɗin kama gwamnati ta karɓa abinci, sai dai a saida maka daidai yawan iyalinka, don ba abincin, ana ta mutuwa, babu abincin. Don girman Allah, yanzu babu kuɗi. A bikin birthday fa da 'yan wasu ƙananan abubuwa, matar shugaban ƙasa ta kashe 250 miliyan. Kowane ɗan Najeriya na iya samun miliyan 1, amma ta kashe a birthday da wasu ƙananan abubuwa. Wai kai malam ka zo kana muƙarana Umar ɗan Khattabi da Tinubu saboda sakarci da rashin sanin ciwon kai. Ba ɗaya ba ne. Ita wannan yunwa tunubiya yunwa ce da aka ƙago ta, inna ma huwa amrun buyyita bilailin wa nufiza binahar. An shirya shi ne a jefa mutane a yunwa. An jefa mutane ne a yunwa. Yanzu ana fama da yunwa, Umar ɗan Khattabi ya je ya yi titin tiriliyan 15. Idan dai ana yunwa, an yadda ana yunwa, a siyo abinci, malam, sai an ƙoshi ake tuka mota. Umar ɗan Khattabi ya siyo wa kansa jirgin biliyan 150. Ya yi haka? Jama'a, kuna ganewa? Umar ɗan Khattabi ya kwana da abinci irin wanda yake so, ya bar talakawa da yunwa. Don haka shugabanci irin na Umar ɗan Khattabi shine na musulunci. Shugabanci irin na wannan na ɗagutu ne. Don haka babu muƙarana. Ana ganewa? 'Yan salafiya ƙarya, salafiya ce ta ƙarya. Kawai neman abinci ne malamin nasu yake da neman shiga wurin masu mulki, su ɗan riƙa aika mai na kokon safe, yana kare su kawai shine. To kaji, amma ba haka ba to menene me ya a ciki? Ka duba halin al'ummarmu. Wannan mai da kaga ya koma ₦1,000, to wahalar da muke sha yanzu fa tun na man 600 ne. Wahalar man 1,000 tana gaba. Ba ni na faɗa ba, masana ke bayani. Wato sai abin ya ɗauki effect, ya fara aiki, jikinmu zai gaya mana. Mota ta gata tana cin 100,000, mai 100,000 har sama da haka, 90, 80, 100,000 har sama da haka, ya danganta da da ya ƙare. Idan na tafi Kano, ina zuwa Kano ya ƙare, sai ɗan tsito. Kenan ina buƙatar 200,000 in je Kano in dawo. Eh, to kaji, wai wani ne yana so zai je gida nan Zaria, sai ya tambaya a tambayo mai mota a Jabi gareji, nawa ne zuwa Zaria? Aka ce yanzu 14,500. Sai ya ce wai ya ɗaga tafiyar. Wai ya ɗaga tafiyar. An gane maganar? Wato ɗan adam da raja'u yake, bai san Najeriya ba, gani yake nan gaba abin zai sako. A'a, gara ba ka tafi yanzu, domin nan gaba karawa za a yi. Ana ganewa? Wallahi in ba dan mugunta ba kyau ba, 2027 da Tinubu zan goya wa baya wallahi, saboda mutanen mu ba su jin wa'azi. Ya ci gaba din mu gani. To amma mugunta ba kyau, don haka ba za mu yi ba. A haka malam, Ba abinci, wallahi ana cikin yunwa, wallahi azim ana cikin muguwar yunwa. Families da yawa ba su cin abinci, ana cikin talauci. Babu rana da za ta fito ta faɗi duk wannan matsin. Wallahi sai na tura wa mutane daban-daban kuɗi adadi daban-daban. Wani wallahi 1,000 kawai yake nema a ci garin rogo yanzu ko da ruwa a ci kawai a dai kai an jima. Jiya ko shekaran jiya wani ya kira ni ya ce 1,000 kawai, yara ne ke kuka, an kwana an wuni ba su ci ba, an ƙara kwana an wuni, yanzu gashi za a ƙara kwana. Su manya sun haƙura turo 1,000 a aunan musu gari. Wai wa'annan ake kwatantawa da Umar ɗan Khattabi. ‘Yan madakhila, wasu ne ‘yan madakhila. Ku je ku yi, ku je ku yi. Di yadda za a je a dawo. Rahama, tausayi shine shugabanci. Me yasa Turawa demokradiyya su ba yunwa irin wannan? Me yasa?